Da Babban Goro wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Sunana Amina Ilyasu.
A news ko a aikin media, sauran nan da kike faɗa ba yadda kike tunani ba ne. A ƙa'idar aikin jarida, ana son kalmar ki ta zama kalma uku a cikin daƙiƙa ɗaya. Turancinki na jiya, za a ce turancinki na jiya Ba ki kyauta ma sarauniyar Ingila ba.
Bai yi ba.
Inda za ta ganki sai ta ci ki tara. A maimakon kaza da kaza da kaza da kaza kika ce.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Shirin nan naku dai ne na Babban Goro da ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Sunana Amina Ilyasu. A yau shirin namu zai samu zantawa da hamshakiya Hajiya, wato Hajiya Amina Lamido, wadda ta yi a jaruntaka, ta yi fice a kan harkar jarida, kuma ta yi aiki a gidajen jaridu daban-daban, kuma ta yi ritaya. Amma kada in cika ku da surutu, Bahaushe ya ce waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. Bari mu juya zuwa ga Hajiya Amina don jin game gare ta. Salamu alaikum, Hajiya.
Wa alaikum salam, takwarata.
Na'am.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah. Allah ya jagora.
Hajiya, Masu kallon mu za su so su ɗan ji takaitaccen bayani game da ke.
Game da ni, sunana Amina Lamido.
Na'am.
Kin sa a media cire hajiya ake yi.
Okay. So mun cire.
Bai da mahimmanci a nan media.
To.
Amina ta zalla.
To.
Na fara aikin jarida a gidan rediyon jihar Kaduna, KSMC. Na yi kamar shekara 3 as a reporter, kuma ina labarai. Daga nan ne transfer na service ina na mai da shi NTA. NTA Kaduna. A NTA na zama reporter, na zama translator, ina fassara, ina news, kuma ina program. Ana aro na a programs department a gabatar da shiri.
Na'am.
Na shekara 17 ina aikin jarida.
Shekara 17.
Mulkin Obasanjo da aka ba da dama aka ce mai son yin ritaya don kan shi ya ritaya. Akwai goodies, za a ba shi kaza, za a yi mai kaza, za a yi mai kaza. To ni ma kuma a lokacin na fara gajiya da yawo da mic. Girma ya fara zuwa. Sai ina ganin ya kamata in bar yara irin ku su shiga.
Na'am.
Sannan in yi amfani da sanayya na mutane da na samu, da fice da na samu, da alaƙa da na ƙulla da mutane, in je in nemi arziki.
Na'am.
Sai na rubuta na ce ina so in huta.
Kin ajiye.
Sun dai ajiye takardan, ba su karɓe ta da wuri ba. Sun ce in je in yi shawara, in je in yi shawara da mijina, in je in yi shawara da iyayena, in yi shawara da 'ya'yana, da ƙawayena ma.
Na'am.
Duk abin da na yanke shawara in kuma dawowa.
Turƙa shi. Wato da jin wannan bayani, masu kallon mu za ku fahimci cewa Hajiya Amina, ko da ta ce mu daina cewa Hajiya, Amina Lamido ta taka rawar gani kuma ƙwararra ce a wannan aiki da ta yi. Yana da kyau a riƙa hira da irin waɗannan mutane saboda samun ƙarin bayanai da kuma don neman ƙwarewa, su ɗan sanar da mu abin da ke ciki. Hajiya, to wannan aikin da kika yi, da Hausa kika yi shi koko da Turanci?
Ai ba ka zuwa media ka zauna a kaifi ɗaya.
Na'am.
Ko baka iya ba sai an kai ka.
Na'am.
Makaranta ce ma dai media.
Makaranta ce haka.
A nan kake koyan turancin ma. In turancinka bai goge ba, wallahi a nan kake koya. Saboda in ka yi shi mara kyau yau, gobe za a kira ka a editorial board meeting ƙarfe 9 na safe.
Na'am.
In kika yi lattin minti 1, wallahi ba za ki shiga ba.
Na'am.
Akwai da'a, akwai discipline.
Na'am. Akwai discipline.
Akwai discipline. Turancinki na jiya, za a ce turancinki na jiya Baki kyauta ma sarauniyar Ingila ba.
Bai yi ba.
Inda za ta ganki sai ta ci ki tara. A maimakon kaza da kaza da kaza da kaza kika ce.
Kika ce. Na'am.
To, in dai kai ba daƙiƙi ba ne, ka ɗauka kenan sai ka gyara.
Sai ka ɗauka ka gyara. Na'am, na'am.
And sometimes in ka kawo stories ɗinka, ai editor yana dubawa.
Haka.
Editor yana cancelling inda turancin bai yi ba, ya gyara nashi ya sa mai kyau. Kuma za a dawo miki da takardar, ke za ki karanta. So ke kin ga inda bai yi ba ai.
Na'am.
Kuma kin ga gyaran da aka yi.
Na'am.
In dai ke ba daƙiƙiya ba ce.
Sai ka ɗauka ka gyara.
To da haka muka koya.
Haka yake daman shi wanda bai gudun gyara, to insha Allahu zai waye gari ƙwararre. Hajiya Amina, ki yi haƙuri, na saba da Hajiya Amina. Yau mun wayi gari a musamman a ce Najeriya, tunda muna Najeriya. Akwai 'yan jaridu daban-daban. Kowa shiga yake yi kawai media, shi ya zama ɗan jarida.
Da social media.
Ba horo ba komi, musamman social media kowa dai da alama dai aikin nan mutane na son shi sosai, musamman ma matasa. Ya kike ganin lamarin? Shin kina ganin kamar ci gaba ne aka samu ko kuma kina kallon abin shirme?
Duka biyu.
Okay.
Eh, a ci gaba ne. Saboda wasu labarin da ba za ki iya gani ba a ainihin conventional media, su za su kawo miki shi ɗanyen shi.
Haka.
Sanda muke aiki ba komai muka kawo ake sawa ba.
Okay.
Saboda ba a son tada hankalin mutane, ba a son haddasa rikici. In abu ma ya cika kama da ƙazanta, kamar hatsari haka ko ciwo babba, ba a son nuna shi.
Na'am.
Za a ciccire a yi editing.
Eh.
Amma yanzu ba abin da ba a nunawa.
Haka.
Raw. Wani story in kika kawo, editan ki zai ce miki, "This story will never see the light of the day." Saboda a zauna lafiya.
Haka.
Idan aka sa wannan story, hargitsi zai iya tashi a wani sashi. To ba a sa. Amma yanzu muna ganin komai, muna ganin abun mamaki da ba mu taɓa gani ba, muna jin abun da ba mu taɓa tunanin zai faru ba.
Okay.
Suna faruwa a sassa daban-daban. Social media ya kawo mana.
Haka.
Da har muka yi aikin media ma ba mu san ana wasu abubuwan a wani duniyan ba. Duk da dai mu ma mun ɗauko irin wanda muka ɗauko.
Haka.
Aikin media yana canza rayuwa. Saboda za ki je ki ɗauko al'amura iri-iri, kisan kai ne, kin gane?
Haka.
Ki ga mutum ya yanka kai an bashi ya riƙe, 'yan sanda su kira ku ku ɗauka. Ki ga mayya an ce ta ci mutum tun ban yadda akwai ba. Har na yadda akwai maita.
Haka ka yarda akwai.
Mayya ta ci mutum an sa ta ta taɓa shi dole kuma in ga ya miƙe. Kin gane?
Hajiya, idan na ce ki kwatanta biyu tsakanin aikin jaridan ku na da da na yanzu, sai na ce miki ki yi rating, wanne ne za ki ce ya fi inganci? Da na ɗan ɓoyewa da editing ɗin da na bayyana komi kamar da kike faɗi yanzu, wanne ne kike ganin za a ce wannan ne ya fi?
A'a, a'a, ai gara a ɓoye, ai gara a ɓoye. Kin ga zamanin da aka yi rikicin addini?
Gara a ɓoye? Eh.
In ba dan ana ragewa ba, da ba mu san tashin hankalin da za a yi ba.
Haka, haka.
Ana ragewa sosai a nuna ɗan kaɗan don a zauna lafiya. Amma private media stations masu zaman kansu su suka fara gurɓatawa.
Haka.
Saboda ba su da kuɗin biyan ma'aikata. Suna ɗaukan kowa ne. Kowa suka samu ya yadda zai yi da ɗan albashin da za su iya biya sai su ɗauke shi.
Kawai sai su ɗauka. Haka. Sai su ɗauke shi.
Ai ta shirme.
Kawai a yi ta shirme.
Wani fassara ma in kika ji ma gara ma ki kashe rediyon ki tashi.
Wato dai ga dukkan alamu Hajiya Amina kin fi son za ki fi ƙarfafa yadda ake yi da ɗin ya fi na yanzu.
Gaskiya. Akwai tarbiyya a ciki.
Akwai tarbiyya.
Akwai ɗa'a.
Na'am. Mu yanzu namu da muke kawai kaura da kai muke yi.
Kara zube ne kawai.
Eh. To jama'a, hira kenan da Hajiya Amina Lamido, ƙwararren 'yar jarida wadda ta taka rawar gani har kuma ta ajiye aiki ta dawo tana sana'a kanta. Kada ku tsunduma cikin jin daɗin hirar nan da yawa, ku ɗan dakace mu, za mu je mu sha ruwa mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. Har yau jiya dai dandalin ku ne na Babban Goro a nan Queen Amina TV, inda muke samun zantawa da Hajiya Amina Lamido, Ƙwararriyar jarida wadda ta yi aiki kuma ta aje aiki, inda muka zo mu zanta da ita don mu samu ƙarin ilimi a abin da ke wakana a duniyar aikin jarida. Hajiya Amina, barka da dawowa.
Barka da sannu da ƙoƙari.
Sannu da ƙoƙari, Hajiya. Wato a duba da yadda ake tsunduma cikin harkar jarida yau, har dai matasa suna guguwa suna shiga, kuma kin ɗan yi nuni da wasu kurakurai da ake ta yi a ciki waɗanda can da babu su. Hajiya Amina, ko akwai wani training, koyarwa da ya kamata a ce waɗannan masu soyayya da aikin jarida sun je sun ɗauka, sun yi wannan, sun samu wannan ilimi kafin su shiga?
Ya kamata. To amma ba za su yi ba. Kin san me yasa? Sun riga sun gano zaƙin aikin. Sun riga sun gane kina buɗe channel ɗinki, kika zama blogger. Su masu lura suna monitoring, ba Hausa suke ji ba ma.
Haka.
So sai ki ta haukanki. Suna biyan ki. So sun riga sun gano sirrin daɗin kuɗin aikin. Suna ga ɓata lokaci sai su ce ma za su koya miki.
Haka ne.
Ko kuma su ga kalan namu ƙauyanci ne. Sun riga sun gano daɗinsa.
So suna ganin no need.
No need su je wani course ai. A cikin ma a media ɗin, in kika bi menene suna wannan? AI.
Na'am.
AI ko?
AI haka.
Intelligence menene ɗin? Artificial intelligence.
Artificial intelligence.
In kika bi shi zai koya miki komai. Zai koya miki komai na aikin jarida. Kika ce mai aikin jarida, sai ya koya miki, ya ce kaza ne aikin jarida, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. Za su ga cewa ba sai sun je makaranta ba.
Na'am.
Ba fa ina miki maganan irin su Murja ba ne.
Okay.
Ba irin su ba. Ba ina miki magana irin su Sadiya, ba irin su ba. Kin gane ai?
Na'am.
Ina miki magana irin su misali J Town Boy ɗin nan.
Eh, haka.
Da waye ne kuma?
Aminu J Town Boy.
Yawwa, irin su. Su sun ɗan san sirrin.
Okay. Okay. Wato ma ana ganewa. In mutum ya ɗan sami ɗan ilimi ana ganewa ko yaya ne.
Su wa'incan sirrin da suka sani, su hau ne su nuna fuskan su, su samu masoya ko su samu samari, Su samu kuɗi.
su sami mutane, su sami kuɗi.
Amma wa'innan ɗin su suna bin Ƙa'idan ne masu Platforms ɗin su biya su.
ƙa'ida. yadda ake yin abun. Okay. Okay. Lallai na gane. To, Hajiya Amina, har yau wa jiya, a cikin aikin nan na jarida a lokacin da kuka yi, wane irin ƙalubale ne kuka samu?
To aikin jarida ba mace. Kin san haka ko?
To.
Ba mace. Ba ruwansu da ke wai ke mace ce su raga miki ko su sauƙaƙa miki aikin. In ana jawabi manya, za ki ji sun ce His Royal Highness kaza kaza. In suka zo wajen 'yan jarida sai su ce gentlemen of the press.
Okay, yes.
Har da ke. Ba mace.
Okay.
Don haka ba za ki ce ba zan zo aiki ba weekend. Ni mace ce. Ko mijina ba zai bar ni ba, sai dai ki zaɓa.
Okay, ko ki yi aikin ko ki bari.
Ba za su ce bari mu rangwanta mata yau sallah. Ta tsaya gida ta mai gida girki. Babu ruwansu.
Babu ruwansu.
Ba ruwansu.
To Hajiya, yanzu a naki ra'ayi, kina ganin hakan ya dace ko za ki so a ke da so samu ne a gyara?
Ina fa dacewa. Ai gara a gyara, Hajiya.
Na'am.
Ni ta kan sallan nan ma mun taɓa rikici har na rubuta ma resign. Na roƙa. Na ce a bani ranar sallah ran da ake idi.
Na'am.
In ɗan zauna da iyali. Aka yi roster aka bani ranar idi. Na gama girki na, na zauna a gida, a bani, a'a, zan yi sallah ranar idi, zan zo aiki ran idi.
Ranar idi.
Amma kashe gari ina so a bani in zauna da iyalina.
Eh, za ki zauna.
Ranar idi na gama har na ɗauki abincin sallah na je in kai musu.
Ina zuwa sai na ga an canza roster.
A'a.
An sa ni zan yi aiki gobe.
Ayyo. Kaga an canza magana kenan.
Na ce waye ya canza wannan roster? Aka ce wane. Na ce to na gane. Na kama faɗa, na ce na gane, shi yasa a gidajen jarida daga zawarawa sai karuwai.
Oh.
Na ce na gane, kashe aure kuke yi.
Eh, haka.
Don me za ku ce yau zo aiki, gobe zan huta?
Kuma kina da aure, kina da iyali.
Ba ku sanar da ni ba.
Na'am.
Sai da na zo kuma in ga gobe ma ina da aiki, na ce to ba zan yi ba.
Haka.
Na ce daga yau insha Allah na bar aikin nan, na rubuta. Sai wani oganmu, Allah ya ji ƙanshi, Sani Gwarzo, ya zo ya ce menene? Muka faɗa, muka faɗa. Sai ya ce je ki gida. Zan yi aikin yau, zan yi aikin gobe.
Allah sarki.
Shi ya raba faɗan.
Na'am.
So akwai challenges da yawa.
Akwai challenges. Haka.
Akwai challenges. Za a ce za ka zo aiki, meeting ɗin nan na safe basic ne fa, ko kina aiki ko ba ki sai kin zo.
Sai ka zo what?
Sai ka zo.
Wow.
Ko kina off sai kin zo. In ya so an gama meeting ki tafi.
Kamar banki.
Sai ka zo shi.
Wato kullum sai ai meeting.
Kuskuren ki na jiya.
Okay, sai an duba ki.
A gaya miki yau.
Ah, lallai.
In ma kin ci sa'a ma an baki kin kwana da shi kenan fa. In baki ci sa'a ba, kina fitowa daga studio, akwai saman da oganninmu suke tsayawa. In kin gansu sun tsaya ta saman, suna jiran ki ne. Studio a ƙasa ne, kina fitowa za su yi miki haka, ki zo.
Ki zo. Sai a gama rusa ki.
A miki kaca kaca.
To masha Allah.
Za a yi miki kaca kaca, sannan kuma hala gobe wanda ya miki kaca kacan nan, za ku zauna irin zaman nan da na yi da ke. Ku gabatar da shiri. Kina fushi. Sannan kuma a ce sai kin yi irin murmushin nan.
Amma kuma dole ku yi aiki tare.
Sai a ce dole a nuna fuskanki kina murmushi.
Kina murmushi.
Eh.
Na'am.
In kika sha mur suna gani daga sama. Za a gaya mai ta headcount ɗin shi a ce ka ce Amina ta yi dariya. Idan aka ga kamar za ki yi ba, za a ce ka bata dariya. So shi sai ya zolaye ki. Daga kin yi dariya sai a fara ɗauka.
Shikenan.
Sai mutanen gida su ga kina musu murmushi.
Dole kuma ku shirya.
Kowa da shi kike yi.
To Hajiya, lokacin da kuke aiki, zai yiwu mutum haka kawai a ɗauke shi aikin jarida ko kuma dole sai ya yi karatu?
Za su iya ɗaukan ka. Amma suna ɗaukan ka za ka tafi ko Lagos ko Jos. In rediyo ne za ki je Lagos, in TV ne za ki je Jos.
Okay. A yi maka training.
A yi maka training.
Okay.
In kina da ƙafa.
Eh, to in an je training ɗin nan aka yi maka, ana gwada ka ne a ga inda za ka fi ƙwarewa, sai a yi maka training a wannan fanni, ko dai training ɗaya ne ake yi?
A'a. Ai kafin ki tafi za ki ɗan yi kaman wata ɗaya.
Na'am.
Su lokacin sun riga sun gane inda kika fi ƙarfi.
Sun gane inda ka fi ƙarfi. Okay.
Eh.
Okay.
Sun riga sun gane. So in kin fi kama da program, in kika je can program za ki koya.
Na'am.
In kin fi kama da reporter, in kika je can report za ki koya.
Yanzu Hajiya Amina, in na tambaye ki, in ce wane irin menene za ki bugun gaba? Ki ce ga gudunmuwar da kika ba da a aikin jarida, me za ki ce? Abin da kike alfahari da shi.
Gudunmawa?
Eh. Abin da kika ji ya wannan ne idan za ki magana shi za ki ce kin yi kaza.
To ai gudunmawan, duk aikin ma gudunmawa ne.
Duka.
Tunda duka sadaukarwa ne.
Haka.
Kin ga lokacin faɗan addini? An kafa doka. Ba kowa a titi. Amma ki za ki je aiki. Kuma mu kamar mu masu yin news, za ki tashi da daddare kuma za ki biyo hanya. Ke kaɗai sai 'yan sanda. Wani titin ma an ƙona tayoyi ki canza. Ko ba a raka ki ba.
Ke dai ki tafi
In Allah ya taimake ki kina da mota.
Allah sarki.
Ko ba ki da mota kin shiga uku. To sai dai ki kwana NTA.
To kin ga Hajiya, irin wannan aiki ya kamata a ce yana da security. Yana da security da in irin mutum ya tashi da dare haka za a iya kai shi gida, motar office da 'yan rakiya da sauransu.
Ba wadatan motocin. Babu. Sannan kuma ma'aikatan da yawa. Kuma suna sassa daban-daban.
Haka ne.
Da ake yadda ki shiga motar inda rututun nan, a kai na unguwan kaji, a kai na Rigacikun, a kai na Sabon Tasha, abin da bai faru da ke ba a hanyar Tudun Wada sai ya faru da ke a can. Gara kawai ki bi hanyar gidanku kai tsaye. Allah ya tsare, kin san ma hanyar. Da hanyar da za ki bi ki je lafiya, kin san shi.
Haka ne. To jama'a, kada ku manta dai muna zanta ne da Hajiya Amina Lamido, gagarumar 'yar jarida wadda ta yi aiki tuƙuru, ta ba da gudunmawa a wannan fanni na aikin jarida, kuma har ta yi ritaya, wato ta yi murabus kenan ko ake cewa. To jama'a, kun dai sani idan muna hira mukan kauce daga abin da muke tattauna akai kuma mu ɗan tsokani mutum. A hirar mu fa muna tsokana Hajiya Amina, so za mu tsokane ki yanzu. Yanzu dai mun ji daga gare ki kuma kin saba rero karatu a gidan jarida da kika yi aiki da komi. Yanzu muna son ki ba mu tukuici. Tukuicin da muke son ki ba mu shine muna son mu ji kin yi waƙa.
Waƙa kuma? Ai ba waƙa na yi ba.
Na sani, amma duk mai karatu ai kamar yana yanayi da waƙa, tunda akwai waƙar baka ai.
Ba waƙa na yi ba, labarai na karanta.
Eh Hajiya, muna son ki ɗan yi mana waƙa ko kuma ki ɗan karanta wani labari kawai.
Kamar labarin ne?
Eh, duk abin da kika ga dama, ko zaman nan da muke yi yanzu kina iya, amma za ki yi shi da sauri fa.
A news?
Eh, za ki yi shi da sauri.
Ko a aikin media?
Eh.
Saurin nan da kike faɗa,
Eh.
ba yanda kike tunani ba ne.
To.
A ƙa'idan aikin jarida, ana son kalmanki ta zama kalma uku a cikin daƙiƙa ɗaya. Three words per second.
Per second. Okay.
Haka ake so ki ringa magana. Kin zama 'yar jarida kenan, shi yasa za a ringa jin maganar su hawa da sauka, hawa da tsayawa. Three words per second. In kina wucewa, baki cika 'yar jarida ba. In kuma kina kasawa, kina baki cika ba.
Da fatan masu kallon mu na ɗaukar darasi. Za mu je Hajiya Amina, amma dai za ki mana waƙa.
To, ni kuma ban iya waƙa ba.
Ya kamata Hajiya Amina ta ɗan rera mana waƙa.
A'a, bari dai in miki labaranki.
To shikenan.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu da saduwa da ku a cikin wani shiri na ya hantsi leƙa gidan kowa. A cikin shirinmu na yau zan kawo muku tarihin wata haziƙar matashiya wacce ta fito daga jihar Zamfara. Ta fara daga siyasa, ta ga siyasan ba maɓulla. Taimakanta ƙiyamar laili, ta rungumi aikin jarida. Ko kuma insha Allah za mu taimaka mata da shawarwari. Insha Allah.
Masha Allah. To gaskiya, kun ga jama'a, wannan har ya wuce waƙa ma. Wannan yanzu ma abun ya dawo kaina, ni aka yi ma wannan albishir kuma na ji daɗi. To jama'a, hira kenan da Hajiya Amina Lamido wanda ya gudana a nan dandalinmu na Babban Goro daga nan Queen Amina TV.
Kuma kafin mu sallama zan baki wani babban goron.
Na'am.
Akwai wani abokin aiki na, rana ɗaya aka ɗauke mu aiki.
Na'am.
Albashin mu har babban kai ɗaya. Yau ɗin da na samu labarin shine GM na NTA Kaduna.
Masha Allah.
Don haka ki je ki same shi, ki mai babban goro.
Jama'a, kun ga wannan babban goro? Lallai babban goro ya ja goro. Masha Allah. Hajiya Amina, muna godiya da wannan albishir da kika yi mana. To jama'a, kada ku manta dai a hira kenan da ya gudana tare da Hajiya Amina Lamido. Kun ga a so da yawa akwai abubuwan da ya kamata ana yi, waɗanda ke cikin wannan fanni na aikin jarida da waɗanda ke hawa social media da sauransu. Ya kamata ko da a gida ne suna samun irin waɗannan mutane saboda ɗaukar darasi. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu sani a cikin wannan aiki. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku irin wannan hira lokaci zuwa lokaci. Ku kasance tare da mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram da TikTok, duka Queen Amina TV. A nan kuma zan yi sallama da ku. Sai an jima, ta ku ce Amina Ilyasu daga nan Queen Amina TV. Assalamu alaikum.